Za a iya cewa fitar takardarka ta ajiye mamba a jam'iyyar PDP ta zo a lokacin da ake ta tunanin cewa a wannan yanayi ana buƙatar dattawa waɗanda za su tsaya wannan jam'iyya. Wasu na ɗiga tambaya, duk da ka ba da dalilai, me yasa wannan takarda ta zuwa irin wannan lokaci?
To, ka san kuma sai lokacin shi ake yi. In lokacin abu bai ba, ba za a yi shi ba. Kafin ba da wannan takarda, a cikin ba mu da wannan ƙungiyar. Mun yi wajen wata 6 muna ƙoƙarin mu kafa ta, mu sa mata certificate ta CAC as an NGO. So kaga at that time ban cewa na bar jam'iyyata. Kuma lokacin da aka wannan, ni kai na ban san za a samu chairman na wannan movement ɗin ba. Da ordinary member nake, da ba zan yi resign daga PDP ba. Amma da yake ni ne shugaban wannan tafiya, kuma mun faɗa mutane cewa duk mai son ya shigo ta, ya shigo ta, ba ta siyasa ba ce. Amma still wani ɗan APC ko wani ɗan APGA and the rest of them za ce ba gaske ba ne, ai ɗan PDP ne ni, kuma ni ke shugabanci. Ƙila muna wa PDP wani gini don a kashe su, ko kuma muna goyon bayan ɗan takara ga wannan tafiya tamu. So shi yasa ka ga da lokaci ya yi, na ga gashi dai mun ƙaddamar da wannan ƙungiya tamu, kuma an ce ni ne shugaba. So kamata yayi a siyasa, ba wai don ka zama gwamna ba ko shugaban ƙasa ba shine kan siyasa. Siyasa ai dan an yi ana yin ta a taimaki jama'a. So ganin kuma wannan ƙungiya tamu ta taimakon jama'a ce. So kamata in tabbatar da masu jin tsoron cewa ai wani muka wa aiki ko kuma party muka wa aiki, in ce na yi resign, in tsaya tsakanin da Allah, in ga menene za mu yi mu haɗa kawunan mu don mu samu nasarar ƙasarmu.
Wasu za su ce akwai irin wannan fafutuka da ƙungiyoyi da dama da suke ƙoƙarin ganin cewa yankin Arewa ya samu sauyi na shugabanci. Me zai bambanta wannan taku ƙungiyar da kuka ɗauko da waɗanda aka sani da ma ga su na dattawan Arewa da sauransu, tunda kamar kuna maganar a mai da hankali kan ci gaban Arewa ne?
To sai ka dibi su wane ne a wannan ƙungiya, su wane ne wannan ƙungiya, su wane ne wannan ƙungiya. Kaga ACF da kake magana. Kaga 2002, 2002 shekara nawa kenan? 25. Eh? Zan baka wannan ka gani. The Way Forward for the North. Ni na karanta, ni ne on behalf of 19 governors. Ka ganta cewa in ba mu bi wannan abu ba, duk za mu faɗa cikin masifa. ACF ta yadda ta ce ai wannan shine working paper ɗinta. Amma an waye gari an ɗauki wannan an yi. Alhamdulillah, duk abin da na faɗa cikin wannan takarda zan baka ka je ka gani. Duk abin da na faɗa yau shekara 25 shi ke aukuwa yau. Ko dai mu haɗa kawunan mu ko abin mu gida gida ana kashi. Duk abin da na faɗa Allah ya ta duk ya auku da ni. Ka je ka karanta gani. Ba abin da na faɗa shekara 25 wanda bai auku ba yanzu. So tunda Allah ya sa ina da rayuwata, ina da raina, kuma na ga wata guguwa za ta tasowa wadda in ba mu tarbe ta ba, Allah ɗaya san yadda za mu ƙare. Yau ba ka ɗauki saurayi ya je ya karatu shi na ƙarshe PhD, ya ƙare ke, ya dawo yana zaune zaman banza. Wani ya yi masters, ka ce a zo a zauna lafiya. Ba shi yiwuwa. So kamata ya yi an ana maganar haɗin kan Arewa, sai ka ɗauko musulmin Arewa, ka ɗauki Kiristan Arewa, ka haɗa da yaran ga, eh? Kamar yadda mu koyi kamar yadda Ahmadu Bello ya yi. Allah shi mashi gafara. Lokacin da yana raye yana shugabancin Arewa, ai da Kiristan Arewa da musulmin Arewa duka nashi ne.
Amma wasu za su ce me yasa sai Arewa kawai a madadin ku ce Najeriya baki ɗaya, tunda gyara ake so a ƙasa?
In mun gyara Arewa, ƙasa za ta gyaru. Kuma
Kamar Arewa ce matsalar Najeriya kenan?
Ƙwarai ƙwarai kuwa. In Arewa ta lalace, Najeriya ta lalace. Sannan ni a matsayin ɗan Arewa, ni na san abin da muke ji. Yau in ka tafi primary schools, 90% ko kashi 90 cikin 100 Duk babu makarantun firamare. So in ka ci mutum da yaƙin ilimi, ka ci shi da yaƙin komai. Saboda haka kaga, kafin in ce wannan ƙungiyar tamu ta zan ta ƙasa, a'a, bari mu ga yaya za mu yi mu ja hankalin mutanenmu, gwada musu darajar da a ciki. Kamar nake gaya muka, yanzu ga mu da yara in millions ba su da aikin yi, babu karatu, masu ilimin sun zauna babu aiki, yaran ba ba su ilimi ba, idan sun girma za su zama. Wannan magana da ake ta yi ta turji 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 turji, waɗanga yaran tujarari ne, su za su zo su yamutsa arewa, su yamutsa Najeriya gaba ɗaya. So kamata yi mu fara tunanin ya za mu taro su. Shine weakness ɗin ko sakacin mu 'yan arewa, ba mu hangen haɗari nesa, sai ya zo mu fara abin ga.
Amma wasu suna cewa idan kuka ƙirƙiro wannan tafiya a yanzu, tuntuni za a iya cewa ku ke cikin siyasar da abokanku, wasu gwamnoni, wasu sun yi minista, wasu sun zarce sanata da sauransu. Kamar dai wannan ayarin mutanen ne suke ta ƙara zagayawa da waɗannan mukamai. Ta ya za a ga sauyin da ake tunani?
Ai shi ce maka tun 1999 zuwa yanzu mu ƙalilan mu muke mulkin ƙasar da. Ka yi gwamna, gobe ka yi sanata, jibi ka yi minista, duk ka tara kowa. Sannan yaran da ake blocking suna iya aikinka. Ka je ka yi rawar gani, ka yi gwamna, alhamdulillah, sai ka gode ma Allah. Me zai kai ka wani sanata? Me zai kai wani minista? Ai akwai yaran da za a zauna a yi grooming ɗinsu, a taimaka musu masu zama. Kamar yadda Sardauna, kullum za mu ce Sardauna, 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 Sardauna mutane ya gina. Ko mutanen da ya gina suna suka gina mu bisa ƙarfin ikon Allah. Amma an watsar yanzu, kowane mutum daga shi sai ɗaya ne. Ko dangi ne bai ma damu da su ba, ɗiyan shi kawai.
Amma akwai masu kuma tambayar cewa ko da kun tafi da wannan ƙungiya, sai an zo watakila lokacin zaɓe za a iya samun rabuwar kawuna, wasu su ce a yi nan, wasu su ce a yi can. Ba ganin wasu tun yanzu suna hangen cewa ta ya za ku iya cimma wannan buri tunda kowa ƙila yana da ra'ayi?
Kaga mu kullum ka yi fatan alheri ga niyyarka, kar ka yi fatan sheri ko kasa ga niyyarka. Idan alhamdulillah in har wannan ƙungiyar ta kahu, har wasu mutane suka ce kuma za su wani wuri, wannan ƙungiya ta yi aiki, don da ba a gina ta ba, ba su iya gina kansu har su tafi wani wuri. Kuma inda duk aka shiga da niyya abu mai kyau, Allah zai taimake ka. Mu dai burin mu muna yi wannan abu tsakani da Allah, kuma Allah zai taimake mu.
A siyasance za a iya cewa ba a maka laifi ba ko a jam'iyyar PDP wasu na ganin ƙila akwai wasu laifukan da kake ganin jam'iyyar tana tafiya ba daidai ba, shi yasa kuka ce to duk kamar jam'iyyun ba su iya ba kenan ku ɗauko wata tafiya.
A inda ka lura, inda ka karanta takarda ba inda na zargi PDP ko shugabancinta. Na yaba musu kuma na musu fatan alheri. Allah ya ba su nasara su gyara hayaniyar da ke cikinta. Kuma kamar yadda nake gaya maka, siyasa ba wai don ka zama gwamna ko a zaɓe ka ba ko a baka wani muƙami, a'a. Ana siyasa don ka taimaki jama'arka, ko kana wata jam'iyya ko ba jam'iyya ba. Yanzu misali, wanda Allah ya ba arziki yana iya tashi ya je shi sadaka. Fi sabilillahi. Wanda Allah ya ba ilimi yana iya dagewa ya taimaka ma jahilai su samu ilimi. Kaga ya amfani da mallancin shi da ilimin da Allah ya ba shi. Mai kuɗi ya kyauta ma jama'a, kaga ya amfani da dukiyar da Allah ya ba shi. Mu 'yan siyasa mu kuma, da ba malamai ba, da ba attajirai ba, amma Allah ya ɗaukaka mu ana saurara mana, bai kamata mu kuma zauna haka kawai mu riƙe hannun mu ba. Ko mu ma mu gwada mutane ilimin mu na siyasance, na haɗa jama'a gaba ɗaya a tambayi abin da ya kamata. Duk siyasar duniya, ko gidanka, in gidanka ya wace, yaranka da ɗiyanka ba haɗe suke ba, hankalinka bai da kwanciya. So mu yanzu a matsayin mu na uwaye ne, ya za mu ceci ɗiyanmu? Shi yasa muka shiga wannan ne.
Kenan duk waɗanda za ku mara ma baya sai sun zama matasa kenan?
Ba dole ba ne.
Matasa da matashi. Ka gane ko? Abin da ke matasa da matashi ba za ka ce tahiyar ga yanzu ka ce duk matasa ne. A'a. Dole sai an harhaɗa. To wajen matasan a ga wa matasan waɗanda ya kamata a taimaka ma. Wajen matashin a ga menene cancanta shi kuma shi zama.
Kana ganin matasa ba za su iya tsayawa da ƙafarsu ba kenan?
Ƙwarai ƙwarai ba za su iya. Ai inda suna iyawa babu jagoranci da ba kawo haka ba.
To amma wasu na ganin a madadin ku jira sai ƙila kun ga kowa ya fito takara ku mara masa baya, me zai hana in kuka ga wanda ke da nagartar da ku kuka sa a waɗannan ƙudurori naku ku tilasta ku ce ya zo sai ya yi wannan takara in gyaran ake so?
Wannan walillahi alhamdu in ƙungiyar mu ta yi ƙarfi aka yarda da ita, eh? Muka ga wani ya zaka ce shi ga shi ya kamata, ko ba siyasa yake ba, eh? Zai shiga siyasa a ce a bashi goyon baya. Mu abin da muke nan so mu gwada mutane cancanta, cancanta mutum ya yi abu. Kaga ai mutane sun ɗauki kowa ya da Buhari ya cancanta. Eh? Amma ka ƙarshen ta ya aka ƙare. Musulmi ne, ɗan arewa ne. Eh? Amma yau masifar da muka samu cikinta shi ya ja mu cikinta. Eh? Amma ya za mu yi? Kullum kama shiga gaban Allah, mu ba Allah zaɓi ko shi duk abin da ya fi alheri ga jama'an mu Allah shi mana shi. Amma muna Allah shi shigi cewa mun samu wanda mai tsafta mai gaskiya. Allah ɗaya san mai tsafta mai gaskiya.
Yanzu in aka kai matakin da kun aminta da wani kuka mara masa baya, aka kai kuma irin matakin da shi ma ya zo daga baya ya zo bai cika burin da ƙila kuke buƙata ba, za ku iya yarda ku ɗauki wannan laifi na 'yan arewa na kun tura musu wani ƙila ya ba ku kunya?
Ai ƙungiyarmu idan har ta zan ƙungiya, ai abin da ba a yi ana siyasan da ake nan ne kowa na tsere mata. Yau in ka zaɓe ka sanata, eh, an ga cewa sakarci yake yi, sai muna iya tunanin ya za mu jaye ke ka, eh, mu bi ƙa'idodin dokar da ta sa duk wanda ya je ya sakaci ko ɗan majalisa ne ko gwamna ne ko waye a yi impeachment ɗin shi. So kaga in an kai ɗaya biyu uku kowa zai zauna daidai.
Wasu suna tambayar ne watakila kuma cikin ku za a iya jan wasu sai an zo lokacin zaɓe a ba su kuɗi ko wasu mukaman gwamnati su ajiye wannan gwagwarmaya da suke yi.
To shi yasa ka ga mu ire-iren mu, mu ga mu dai da ni da Hajiya Naja'atu. Akwai mai iya sai mu da kuɗi? Nawa za ka ba mu bi ka? Mu sai da mutuncin mu tukun kafin mu ce kuma mun ci amanar wanda ke goyon bayan mu. Ban tsammani akwai wani mai kuɗin da zai iya saye na ba. Naja'atu, President Tinubu ya gayyace ta London. Abin ta tambaye shi, me za ka wa Arewa? Ya ce bai shi, ta ce ta bashi. Da kuɗi take so, ai tana nan da ta anshi kuɗin nan. Eh? Ni nan kaina menene za a bani wanda Allah bai sauke mini ba? So kaga kamar yadda muke magana da ƙungiyoyi ƙungiyoyi, kowace ƙungiya sai ka ga wane ne ke shugabancinta. Sai ka dibi halin shi, ka dibi kuma halin wannan ƙungiya take. Magana cewa a saye mu ai abu ne mai wuya.
Yanzu daga ƙarshe ya za ka bayyana kamun ludayin ita wannan gwamnati, musamman da take shugabanci da batun kawo ci gaba a arewan, tunda arewan ƙila kuka sa a gaba, ya za ka auna ta a mizani?
To ƙila bata ko hau sikelin ba. In ta hau sikeli sai a auna ta. Kana auna abin da babu sikeli. Tunda ba ko sai ka auna mutum, ba ka haɗa mutum sai ka shiga sikeli. To ko sikelin ba a aza su ba. Bantana in ce ga.
Kwata-kwata ba ta abin ayaba kenan?
Ni dai ban gan shi ba. Ban gan shi ba. Dan na ce na gan shi, na cuci kaina, na cuci jama'ata. Yau zan zakko in ce mutanen mu ko kwana ba su yi saboda rayuwarsu. Babu abinci, yaransu ba su karatu. Eh? Sannan ba a noma. Eh? Ba a kasuwanci. Sannan ka ce in aza wata gwamnati bisa sikeli. Ai sikelin ma zan ganta ina gani ina buge shi. Ka gane ko? Yau arewa muna cikin masifa. Alhamdulillah kai nan Abuja ke mutanen ƙauye ne ba ni ma zakko wani daga Sokoto. Ƙauyen mu yanzu an baka nawa baka isa ƙauyen mu. To duk yankin mu Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina da rest of them.
Inda na hito. To wani sikeli za ka aza min ka ce auna wani mutum ko gwamnati? Ai ban ga ma sikelin ba. In ma na ɗauko sikelin awo, wallahi ina sa mai wuta. Ba ma wani zai hawan shi ba. Sikelin ɗin ma. Ka gane? Saboda haka ban ga wani abin yabawa ba. Kuma shi yasa muka fito da wannan ƙungiyar, mutane su ba mu goyon baya, su taimaka mana, su ga manufanmu. Manufanmu mai kyau ce ga Arewa. Kuma insha Allah, Allah shi ya sani. Allah kuma shi ya sani, kuma Allah shi ya sani abin da ke cikin zuciyata, ban ce zuciyarmu, zuciyata. Niyyar mu, mu ga cewa wannan ƙungiya ta haɗu, mun cece kanmu, mun ceci bayanmu.
Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai.